Shugaban sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya kama wani matashin sojan bogi da yake azzalumar mutane a jamhuriyar Nijar ɗin. Inda wannan sojan ya sa yunifom ɗin sojoji har ma da hularsu da sauran abubuwa, kuma yake cin zalin mutane a jamhuriyar Nijar. Haka zalika, wannan sojan yana karɓar cin hanci daga wajen mutane, inda wannan rahoto muka samo shi ne daga jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya ce zai tura wannan matashi zuwa gidan kurkuku har na tsawon watanni 6. Haka zalika, Janar Abdurrahman Tiyani ya ce zai yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, ma'ana dai za a yanke masa hukunci na duka har bulala guda 265. A ƙarshen maganar, Janar Abdurrahman Tiyani ya ce 'yan sanda za su kama shi domin su kai shi gidan kurkuku ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika, motoci guda 550 ne suka shigo zuwa jamhuriyar Nijar ɗin daga ƙasar Rusiya, bayan har-haren da ƙungiyar ECOWAS take shirin kaiwa jamhuriyar Nijar ɗin. Tofa Janar Abdurrahman Tiyani ya nemi tallafi daga ƙasar Rusiya, inda shugaban ƙasar Rusiya ya turo da Janar Abdurrahman Tiyani motoci guda 500 na kayan yaƙi haɗe da sojoji guda 365. Kai tsaye dai mun samu wannan sanarwa ne daga shafin da ke aiki a jamhuriyar Nijar ɗin, wato Diffa Studio. Bayan wannan shafi ya wallafa inda yake cewa motoci guda 550 ne suka shigo ƙasar Nijar daga ƙasar Rusiya. A kwanakin baya shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya rufe hanyar sararin samaniya inda jirage za su dinga wucewa. Bayan an ce za a kawo masa jiragen yaƙi daga ƙasar China, to a yanzu Janar Abdurrahman Tiyani ya buɗe sararin samaniya shi har na tsawon kwana 3. Ƙasar China da ta Amerika har ma da Rusiya sun yi alƙawarin shigo da makaman yaƙi haɗe da jirage masu saukar ungulu zuwa jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta ce da zarar jiragen sun fara shiga, to fa ita ma za ta shiga da jirgin yaƙin ta zuwa jamhuriyar Nijar ɗin haɗe da makaman yaƙin ta a cikin wannan jirgi. Bayan shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu rahoto akan cewa Janar Tiyani ya buɗe sararin samaniya. A yanzu dai sun shiga wata sanarwa, ma'ana dai sun shiga tattaunawa tare da 'yan majalisu domin ganin yadda za su tura sojojin ECOWAS zuwa jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, wannan rahoto dai mun samo shi ne a jiya da misalin ƙarfe 9:30 na dare, bayan an shiga tattaunawar sirri da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu haɗe da 'yan majalisu. To har yanzu dai Mr. Bola Ahmad Tinubu bai fito ya yi wata sabuwar sanarwa akan wannan tattaunawa da suka yi da 'yan majalisu ba. Amma ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mai ɗimbin albarka, wanda da zarar Bola Ahmad Tinubu ya yi wata sanarwa, to fa ita ma za ku je mu ɗauke da ita. Masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma na cika ku da surutu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai ku manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma. Tasha ce da za ta ke kawo muku abubuwan da suka shafi labaran duniya har ma da labaran world news, irin labarai da suke fitowa daga shafin BBC Hausa. Tasha ce da za ta ke kawo muku labaran siyasa har ma da na ƙwallon ƙafa da haɗe da labaran masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Idan mun leƙa ƙasar waje, tasha ce da za ta ke kawo muku labaran Bollywood, Nollywood da ma sauran labaran duniya da dama. Tashar al'umma.